أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu bibiyan mu a daidai wannan lokaci. A yau muna 10 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1443, wanda ya yi daidai da 14 ga watan 12 miladiya 2021. Insha Allahu a yau za mu ci gaba da karatunmu na Kitabu Usuluddin, littafin aƙida wanda yake karantar da mu tacaccen aƙida na Ahlus Sunnati wal Jama'a al-Asha'ira, a cikin littafin Sheikh Usman ibn Fodiyo rahimahullahu, wanda muka saba karanta shi, wanda a yau muna zama na tara cikin karatun da muka saba gabatarwa. Muna cikin asifatu al-ma'ani, muna cikin sifatul ma'ani kenan. Muna daidai bayanin da Sheikh Usman ibn Fodiyo yake mana bayani akan wato sifan Allah na alhayyu, rayayye. Amma kafin mu je ga wato ɗaurawa akan karatunmu, zan yi mana wato haskaka mana bayani akan karatun da ya shuɗe. A karatun da ya shuɗe mun yi bayani akan abubuwan da wasu suke dogara da shi wajen tabbatar ma Allah subhanahu wata'ala da sifofin halittu. Sukan dogara da cewa Allah Ubangiji nusbitu lillahi ma asbata li nafsihi, da mu tabbatar ma Allah abin da Allah ya tabbatar ma kansa. Sai su ce in dai har ba Qur'ani za mu ƙaryata ba, to dole mu tabbatar ma Allah cewa yana kan al'arshi, dole mu tabbatar ma Allah cewa yana da ido, dole mu tabbatar ma Allah cewa yana da hannu, dole mu tabbatar ma Allah da kaza da kaza da kaza na daga cikin sifofin da a karatun aƙida na Ahlus Sunnati wal Jama'a yake kore waɗannan sifofi ɗin. To su sukan ce nusbitu lillahi ma asbata li nafsi, da mu tabbatar ma Allah abin da Allah ya tabbatar ma kansa. To sai muka ce musu ya kamata su bambance tsakanin wato asbata li nafsihi da kuma adafa li nafsihi, ya tabbatar ma kansa da kuma ya jingina ma kansa. Muka kawo musu misalsalu na abubuwan da Allah Ubangiji ya jingina ma kansa, amma idan muka tabbatar ma Allah da waɗannan abubuwan mun tauyaya Allah. Shi kuma Allah subhanahu wata'ala mawsufun bi sifatil kamali wa ba'idun an kulli sifatin naqisatin li zatihi ta'ala. Allah Ubangiji ya sufantu da dukkanin sifa na kamala, kuma ya nisanta gabarin dukkanin sifan da zai tauye zatinsa. To mu bambance tsakanin asbata li nafsihi da kuma adafa li nafsihi. Allah ya tabbatar ma kansa da kuma Allah ya jingina ma kansa. Za mu ga akwai abubuwan da Allah ya jingina su ma zatinsa, amma a haƙiƙa dole sai an yi tawili in za a fassara su. Kamar misali, Allah Ubangiji da ya ce nasullaha fa nasiyahum, sun mance da Allah, Allah ya mance da su. Kaga wannan idan aka dangana, kun ga Allah ya jingina ma kansa mantuwa, amma kuma ba za a siffanta Allah da mantuwa ɗin ba. Ko kuwa kamar misalin wayamkuruna wayamkurullah, suna makirci, Allah yana musu sakamako irin na abin da suke yi. Kaga ba za a jingina ma Allah a ce Allah ya yi makirci ba, wannan tauyi ne ga Allah ta'ala. Har yanzu kaman hadisin inna Allah la yamallu hatta tamallu, Allah baya kosawa sai kun kosa, kaga ba za a jingina ma Allah kosawa ba. To dukka kaman yanda da Allah Ubangiji ya wato ba da a tabbatar ma Allah da kosawa ko a tabbatar ma Allah da mantuwa ko a tabbatar ma Allah da makirci ko a tabbatar ma Allah yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, a tabbatar ma Allah da wato yaudara. To haka waɗannan sifofi, misali yadullahi fawqa aydihim, misalin tajribi a ayunina, misalin waɗannan ayoyi na Ar-Rahmanu alal arshi stawa, dole za a musu tawili, tawilin da ya dace da Ubangiji Allah ta'ala. Ba za a tabbatar da su ba sabila da Allah ma ba. Mu yi haƙuri, mun samu katsewa na network, mu yi haƙuri. Ba za mu tabbatar da waɗancan sifofi ba saboda Allah Ubangiji shi da kansa ba ya tabbatar ma kansa ba ne. A'a, Allah Ubangiji ya jingina ma kansa ne.
To ya kamata mu bambance tsakanin abin da Allah ya jingina ma kansa da kuma abin da Allah Ubangiji ya tabbatar wa kansa. To a karatunmu na yau ci gaba ya ce mana hayyun, Allah Ubangiji rayayye ne, ma'ana alhayat, rayuwa. Abinda ake nufi da alhayatu a cikin haƙƙin Allah ta'ala, sifatun tasihhu liman qamat bihi al-idraku, ay tasihhu liman qamat bihi an yattasifa bi sifatil idrak. Wa dalilu wujubil hayati lahu ta'ala an taqula Allahul muttasifu bil qudrati wal iradati wal ilmi, wa kullu man kana lahu wa kullu man kana kadhalika tajibu lahu al hayatu, fallahu tajibu lahu al hayat. Abin da ya ce, in aka ce rayuwa a haƙƙin Ubangiji, sifa ce ta sihhu da ta inganta liman qamat bihil idraku, ga wanda riska ta tabbata, ma'ana wanda zai riski abu. In an ce alhayat, to mutum akan lissafa shi, misali in da mu buga lissafi da mutum, mutum yakan zamo rayayye ne idan yana idraki, idraki da hawas, ma'ana gaɓoɓi na riskan abubuwa. To Allahu shi kuma subhanahu wata'ala dole ya tabbata ya sufantu da waɗannan sifofi. Abin da yake tabbatarwa shine wa dalilu wujubil hayati lahu ta'ala, dalilin da yake nuna wajabcin rayuwa ga Allah ta'ala, ma'ana shi Allah hayyun qabla kulli hayyin, wa hayyun ba'da kulli hayyin, wa hayyun lam yarisil hayata min hayyin. Rayayye ne tun kafin kowane rayayye. Wannan yana nuni akan sifa na alƙidam. Rayayye ne bayan kowane rayayye, wannan yana nuni akan sifa na albaqa. Kuma rayayye ne da lam yarisil hayata min hayyin, wannan yana nuni ne zuwa ga sifan halittu na zawal, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. To abin da yake tabbatar mana da rayuwan Allah ta'ala, an taqula, ka ce Allahul muttasifu bil qudra, Allah shine wanda ya sifanta da al qudra, iko, wal irada, da nufi, wal ilmu, da sani, wa kullu man kana kazalika tajibu lahu al hayat. Duk wanda ya zamo ya siffantu da al qudratu, iko, da al iradatu, nufi, da al ilmu, sani, to wannan dole ya zamanto sifar rayuwa ta tabbata a gare shi kuma ta wajabta a gare shi. Fallahu tajibu lahu al hayatu, rayuwa ya wajaba ga Allah ta'ala, kamar yadda za mu ga ya zo cikin Jauharatu Tauhid, yalwataccen bayani akan wannan sifa na alhayatu din. Wa asbata Allah subhanahu wa ta'ala kaunahu hayyan, Allah ya tabbatar da cewa shi rayayye ne da faɗin sa huwal hayyu la ilaha illa huwa. Ya tabbatar da shi rayayye ne da faɗin sa Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum, rayayye sannan kuma alqayyum, tsayayye, wanda bai dogara da kowa ba, wanda wannan yana nuni ne akan sifa na alqiyamu bin nafsi. Wa athbata an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama kaunahu hayyan, sannan shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar da cewa Allah Ubangiji rayayye ne bi qaulihi, da faɗin sa alhayyu, rayayye, fi addi asma'illahi alhusna, a cikin jerin sunayen Allah alhusna, waɗanda Allah Ubangiji ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, walillahi asma'ul husna fad'uhu biha, ko kuma qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Shi rayayye ne bi hayatin, da rayuwa, qadimatun lima sabaqa min wujubi qidami mashrutiha, wato qadima wanda ta gabata da abin da ya zamo ya tabbata na wajabcin gabatuwan shuruɗoɗinta, shuruɗoɗin da yake nuna tabbas Ubangiji Allah ta'ala rayayye ne, kuma rayayye ne wanda yake da sifatun qadima, sifofi gabatattu na daga al'ilmu, alhayatu, as-sam'u, albasaru, alkalamu, na daga cikin sifofin da muka karanta su a karatunmu na baya. Har yanzu sami'un, Allah ta'ala mai ji ne. As-sam'u, idan an ce ji, sifatun azaliyatun qa'imatun bi zatihi ta'ala, sifa ce azaliyya wanda take nuni akan zatin Allah ta'ala, ma'ana sifa ce azaliyya, ma'ana sifa ce da ba ta da farko.
Qa'imatun bi zatihi ta'ala, amma qa'imatun ta dogara ne da zatin Allah ta'ala, ta tsaya ne ga zatin Allah ta'ala. Tata'allaqu bil mawjudati al aswat wa ghayriha kazzauqi kazzawati, fayasma'u subhanahu wa ta'ala kullam min al aswati waz zawati, bima'ana anna kullam minhuma munkashifun lillahi bi sam'ihi. Yana nufin Allah Ubangiji wannan sifan na as-sam'u tata'allaqu bil mawjudat, tara ta da al mawjudat, abubuwan da Allah Ubangiji ya samar da su, na daga al aswatu sauti, wa ghairiha da abin da ba ma sauti ba, tunda Allah ya faɗa mana wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbiha. Komai da komai yana tasbihi ma Allah ta'ala, ku ne ba ku fahimtar nau'in tasbihin nasa. Ba wani abin da baya ambaton Allah, ba wani abin da baya tsarkake Allah, ba wani abin da baya kadaita Allah. Shaiɗanin mutum da aljani su ne kawai suka kafirce ma Allah ta'ala, amma duk abin da yake doron ƙasa da abin da yake sararin samaniya yana kaɗaita Allah Ubangiji, kuma yana tabbatar da manzancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kai ko da a ce duwatsu ne, ko da a ce iska ne, ko da a ce bishiyoyi ne, ko da a ce koguna ne, duk wani abin da ka sani samamme ne, ko da kana ganin sa sandararre ne, to a manzurin ka ne sandararre, a idrakin ka ne sandararre, a gurin Allah Ubangiji wannan abun yana tasbihi ma Allah, yana kadaita Allah, kuma yana girmama Allah ta'ala. Saboda haka mu fahimci wannan tasbihin da komai yake yi ma Allah ta'ala. Daga cikin abubuwan da aka nakalto, aka ce wata rana Sayyiduna Ali ibn Abi Talib zai shige jikin wata kanisa, kanisa ma'ana wajen bautan nasara kenan, coci. Sai ana ta kiɗa, ana ta kiɗa, ana ta kiɗa, ana ta kiɗa. Sai aka ga Amirul Mu'minin ya tsaya yana sauraron wato irin kiɗan da ake yi. Sai ana mamaki, ana ce to menene Amirul Mu'minin zai tsaya ya saurara a cikin abubuwan da mushrikai suke bautan Allah da shi? Bayan an shige, Sidna Ali ibn Abi Talib ya ce ya ji wannan sauti na kiɗe-kiɗe yana tasbihi ma Allah ta'ala, yana ce sidqan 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 sidqan, haqqan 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 haqqan, inna ad-dunya qad garratna wastahawatna wastalhatna, lasna nadri ma qaddamna illa anna qad farratna, yabna ad-dunya mahalan mahalan zin ma ya'ti waznan waznan. Yace shi abin da ya ji wannan kiɗa yana faɗi kenan. Ma'ana a taƙaice wannan kiɗa yana tsarkake Allah ne, yana wa'azi ma bil adama, yana faɗa masa gaskiya ne, gaskiya ne, lallai duniya ta ruɗe mu, ta sa mu warge, ta sa mun miƙe ƙafa cikin saɓan Allah. Ya kai wanda kake cikin duniya, ka tafi a hankali a hankali, ka auna abubuwa mataki mataki. Kiɗa ne Sayyidina Ali. Shi yasa aka ce waliyan Allah suna da mukashafa, waliyan Allah suna da wato ido a cikin zukatansu wanda suke ganin abin da ido baya gani. Qulubul arifina laha uyunun tara ma la yarahu an-naziruna. Idon duna na arifai yana da idon dunan da zuciyan arifai yana da idon da yana ganin abin da ordinary ido na mutum baya iya riskan waɗannan abubuwa ɗin. To dukkanin sautuka Allah Ubangiji babu abin da ya ɓuya ma Allah. Abin da ake nufi da as-sam'u shine sifan da allati tata'allaqu bil mawjudat, ko allazi yata'allaqu bil mawjudat, wanda ya rataye da samammun abubuwa na daga al-aswat sauti, wa ghairiha da abin da ba ma sauti ba, kazzawat. Fayasma'u subhanahu wa ta'ala kullam min al-aswati waz-zawat. Allah yana jin dukkanin sauti da kuma abubuwan da yake faruwa cikin zawat. Bi ma'ana anna kullam minhuma munkashifun lillahi bi sam'ihi, kowanne ya buɗu ga Allah ta'ala bi sam'ihi, Allah Ubangiji yana ji. Wa yajibu i'tiqadu al-inkishaf bis-sam'i, al-inkishaf bis-sam'i ghaira al-inkishaf bil basari. Ya zamo dole mutum yayi i'tiqadin Allah Ubangiji yana ji, wato ba wai ko da misali duk da Allah Ubangiji yana ganin komai da komai, Amma Allah Ubangiji jinsa ba ya ta'allaka ba ne da gani. A'a, Allah Ubangiji ba wani abun da yake ɓuya ma Allah a cikin sammai da ƙasai. La yakfa ala Allah min shay'in fil ardi wala fis sama, min shay'in fil ardi wala fis sama. A doran ƙasa da sammai babu wani abun da Allah ya ɓuya ma Allah ta'ala. Allah yana ji. Shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah Ubangiji yakan yi masa kashafin wasu abubuwa ya ji daga cikin dabib koko daga cikin motsi na wasu abubuwa daga cikin abubuwan da sun ƙetare khariki na duniya. Kamar misali, wata rana manzon Allah yana zaune cikin sahabbansa sai ya ce, attati sama'u wa haqqalaha an ta'iq. Sama ta yi ƙara, ya dace ta yi ƙara. Sahabban manzon Allah sai suka tambaya suka ce, ya Rasulallah, me ya faru? Annabi ya ce, babu wani wajen da zaka saka yatsunka ƙwaya biyu ko uku a farfajiyan sama face sai akwai mala'ika ya yi sujuda yana tasbihi ma Allah ta'ala. Kaga wannan menene? Wannan abubuwa ne da yake nuni zuwa ga khariqi na mu'jiza, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan iya jin ƙara da motsin sama, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake jin abubuwan da suka shafi gaibiyat, wanda Allah Ubangiji yake yi masa kashafi ya ji su ko ya gansu, wanda suna nan duka tabbatattu. A Sayyidina Rasulullahi aka ce wata rana Sayyidina Umaru ibn al-Khattabi radiyallahu anhu da sauran sahabban manzon Allah ana zaune, sai wani mutum ya zo gurin manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, na zo ne ina tambayanka akan babana, waye babana? Manzon Allah sai ya yi shiru, sai ya kuma tambayan manzon Allah, waye babana? Manzon Allah sai ya bashi amsa ya ce, babanka shine Huzafa. Amma sai manzon Allah ya ce, shin ba ku aminta da ni ba ne bayan Allah Ubangiji ya amince da ni a matsayin wanda yake yi masa wahayi? Babu wani alkhairin da yake sauka a duniya ko abin da yake tashi daga ƙasa yayi sama, sai Allah ya nuna min, na san wannan abu. Manzo Allah ya ce, yanzu yanzu ma ga wuta nan na jahannama an buɗe ta tana ci balbal, ina ganin ta da idona. Annabi ya ce, ku tambaye ni duk abin da kuka dama zan amsa. Duk abin da kuka so ku tambaya ni zan ba ku amsansa. Sayyidina Umar Ibn al-Khattab ya ce, ba mu taɓa ganin wani rana da ya mana nauyi kaman wannan ranan ba. Muka sussunkuyar da kanmu ƙasa. Sayyidina Umar ya zo ya durƙusa gwiwoyinsa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce, ya Rasulullahi, radina billahi rabban wa bil Islami dinan wa bika rasulan. Ya manzon Allah, mun yarda da Allah shine Ubangijinmu, mun yarda da musulunci shine addininmu, mun yarda da kai ya Rasulullahi kai ne annabinmu. Ya Rasulullahi, mu ɗin nan mun tashi cikin jahilci a al'umma jahila, amma saboda zuwanka Allah ya kawo mana hasken imani da hasken musulunci. To Allah Ubangiji yakan buɗe ma wasu daga cikin bayinsa ma su san abubuwan da yake mawara algaibi, abin da yake bayan ɓuyuwa wanda ya ɓuya ba a san shi ba. To ina kuma ga in dai har Allah zai buɗe musu salihan bayin Allah ta hanyar karama, ko ko ta hanyar su salihai ne, ko kuma wasu ta hanyar al-istidraju. To ina ga su shi shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk da mu zo ɓangaren abin da ya shafi annabuwat, za mu karanta waɗannan abubuwa da suke da alaƙa da khawariqul ada a cikin abin da ya shafi annabuwat insha Allah. To a haƙƙin Allah Ubangiji, idan an ce Allah Ubangiji yana ji, wa anna kullam minhuma ghaira al-inkishafi bil ilmi, wa li kulli haqiqatin yufawwadu ilmuha lillahi ta'ala, wa laysa al-amru ala ma na'ahaduhu min anna al-basara yafidu al-mushahadata wuduhan fawqa al-ilmi, bal jami'u sifatihi tammatan kamilatan yastahilu alaihi al-khafa wa ziyada wan naqsu ila ghairi zalik. Abinda wannan bayani yake cewa, shi Allah Ubangiji da aka ce yana ji, jin Ubangiji tana dogara da kanta ta hanyar cika, ba wai ji ɗin ya allaka da gani ba ne, ba kuma ganin ya allaka da ilimi ba ne. Kowace sifa ta dogara da kanta. Kulli haqiqatin yufawwadu ilmuha lillahi ta'ala wa laysa al'amarin ba kamar yadda muka saba ba ne.
Walaysa al'amru kama na'haduhu, al'amarin ba kamar yadda muka saba ba ne. Min anna al-basara yufidu al-mushahada, akan cewa gani yana fa'idantar da al-mushahada, kaga abu da ido da ido ne, wuduhan fawqa al-ilmi, bal jami'u sifofin Allah ta'ala. Dukkanin sifofin Allah ta'ala ta matan cikakkun sifofi ne da ba su da tauyi ko da kaɗan. Yastahilu alaihi al-khafa, ɓuya ya koru ma Allah ta'ala, wani abu ya ɓuya ma Allah. Wa ziyada, ko ƙaruwa, wani abu ya ƙaru cikin ilimin Allah ya koru. Wan naqsu, ko tauyi, wani abu ya tauye cikin ilimin Allah, ila ghairi zalika, zuwa ga koma bayan haka, bisam'in qadim, da ji qadimi, la bi uznin wa asmuha, ba da kunne ba kuma ba da fatun kunne ba. Allah Ubangiji yana ji, amma jin Allah ba da kunne ba ne, jin Allah ba da fatan kunne ba ne. Allah yana gani, ganin Allah ba da ƙwayan ido ba ne, ganin Allah ba da kwarmin ido ba ne. Allah Ubangiji yana magana, maganan Allah ba da leɓe ba ne, maganan Allah ba da sauti ba ne, maganan Allah ba da harafi ba ne. Duk wani abin da yake da alaƙa da jariha, ko abin da yake da alaƙa da sifa na mutum, ko abin da yake da alaƙa da sifa na makhluqun ayyan kana, to hadha muhalun anillahi ta'ala, wannan ya koru ma Allah ta'ala. Shi yasa su a gurin Ahlus sunnati wal jama'a idan sun ce Allah Ubangiji na ji, Allah Ubangiji na gani, Allah Ubangiji na magana, ya bambanta da yanda al-mushabbiha suke lura da shi, ya bambanta da yanda al-mu'tazila suke lura da shi, sabila da su a gurinsu Allah Ubangiji yana da waɗannan sifofi, amma sifofin gaba ɗayansu ba jariha ba ne, ba gaba ba ne. Mu kuma sifofin mu jawarih ne, gaɓoɓi ne. Idondunan mu jawarih ne, hannayen mu jawarih ne, maganan mu jawarih ne. Amma Allah Ubangiji shi ba ƙarami ba ne, shi ba babba ba ne, shi ba mai faɗi ba ne, shi ba kumama ba ne, shi ba ya da wani abin da zai hayyaza shi, kuma ba wani abin da zai sifanta Ubangiji. Wa kullu ma khatara bi balika fallahu bi khilafi zalika. Duk abin da ya ɗarsana zuciyarka, Allah sabanin haka ne. Kar wani ya zo ya ce maka a'a, ai Allah Ubangiji, ai Allah Ubangiji yana dariya, a'a Allah Ubangiji yana baƙin ciki, a'a Allah Ubangiji yana da kuturi. Duk waɗannan akwai maganganun da su, shi yasa kullum ina yawan nanatawa. Wai me yasa ne wasu suka yi ƙoƙarin kakkaɓe majazi a cikin abubuwan da ya shafi wato Alƙur'ani, suka ce babu majazi a Alƙur'ani kwata-kwata? Sabila da ta hanyar wannan kore majazin, ta wannan hanyar ne kawai za a tabbatar ma Allah Ubangiji da sifofin da Allah ya nisanta a sifarta Allah da waɗannan sifofi ɗin. Kawai za a mayar da Allah tamkar wani gunki ne, ko kwa tamkar wani dodo ne, irin yadda wasu suke bauta ma dodanni. Sabila da duk wanda ya yi itikadi Allah Ubangiji yana can sama, ya je ya zauna akan al'arshi, idan sulusin dare ya yi dai sako tinkin tinkin tinkis tinkis, wannan madodo yake bauta ba ma Allah yake bauta ba. Ba haka Allah yake ba. Allah Ubangiji ya nisanta ga zama, ya nisanta ga waje, ya nisanta ga jiha, ya nisanta ga haizi, ya nisanta ga duk wani ab'ad da a'rad. Allah Ubangiji ya nisanta ga barinsu. Ya kamata mu san wannan cikin tacaccen aƙida na Ahlus sunnati wal jama'a. Kuma mu san cewa shi wannan abin da ya shafi aƙidan shine abin da ya fara wajaba wa mutum ya gyara shi. Idan aƙidan ka ya lalace, to komai naka ya lalace. Komai naka ya lalace. Mu so muke yi a gyara aƙidan musulmi. A'a, a nuna wa musulmi lallai tacaccen aƙida shine a tsarkake Allah daga dukkanin sifatun naqsi, sifofi na tauyi, sifofi na koma baya, sifofi na halittu, sifofin da bai dace ga Allah subhanahu wata'ala ba. To shine muke wadda waɗannan sifofi bit tafsil gwargwadon manzurin su Ahlus sunnati wal jama'a. Muke bayyana waɗannan sifofi. Allah Ubangiji mai ji ne, amma ba da kunne ba. Allah Ubangiji mai gani ne. Abinda ake nufi da albasaru a haƙƙin Allah ta'ala sifatun azaliyatun qa'imatun bi zatihi. Sifa ce azaliyya qa'imatun bi zatihi ta'ala, wanda ta tabbata ga zatin Allah ta'ala, ta dogara da zatin Allah ta'ala. Ta ta'allaqu bil mawjudati, Tara ta da samammun abubuwa, azzawati wa ghairiha, abin da ya shafi zawat da koma bayan su. Fayabsuru subhanahu wa ta'ala jami'al mawjudati, Allah yana ganin dukkan samammun abubuwa, hatta laswat, har muryoyi, walau khafiya jiddan, ko da sauti ɓoyayye sosai sosai, sautin da ba a ji, Allah na ji. Allah yana jin sautin ƙuda da maganan da ƙuda yake yi. Allah shi yake jin sautin jinjiri, jinjiri lokacin da yake kokawa, Allah yana jin maganansa, yana jin kokawansa. Allah yana jin kokawan dabbobi. Allah yana jin menene hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce? Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ɗan adam ya mutu, idan ɗan adam ya mutu, to bayan ya mutu akan dawo masa da ransa, ya yi ta magana yana ce ina za ku kai ni, yana faɗa ma ahalinsa kenan, me ya faru ne, kada ku je ku binne ni. Idan ran shaƙiyi ne kenan. Misali idan ran mumina ce, tana ce qaddimuni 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 qaddimuni, ku yi maza maza ku kai ni kabarina, ku yi maza maza ku kai ni kabarina, sabila da abin da take gani na bushara wanda Allah Ubangiji ya faɗa mana, innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan. Idan mumina ce da ta ce ku yi maza ku kai ni makwanci na, ku yi maza, sabila da abubuwan da take gani na Rahman Allah da yake sauka. Amma idan ran kafira ce, da tana ce aina tazhabuna biha, ina da ku kai ni, ina da ku kai ni, ku yi haƙuri, kar ku kai ni, ba ku ganin abin da nake gani ne. Idan kafiri ne, idan wanda ƙarshen sa ba mai kyau ba ne. Manzon Allah ya ce kowa yana jin wannan sautin, hatta dabbobi suna jin wannan maganganun. Ɗan adam ne Allah ya saka hijabi makunnansa baya jin waɗannan maganganu. Manzon Allah ya ce da ɗan adam dai ji da dai suma, da dai suma, sabila da murya ce irin na tsoro mai firgitarwa. To Allah yana jin dukkanin sauti, hatta sautin dabbobi da sautin tasbihin duwatsu, tasbihin komai da komai, duka Allah Ubangiji yana ji. Dutse da muke ganin sa yana sandare, yana guri guda kawai jamidan, to yana magana da Allah, Allah yana jin maganansa. Kai Allah ma ya ce dama dutse aka saukar da Alƙur'ani, sabila da abin da yake cikin Alƙur'ani na ayoyi da abin da yake cikin Alƙur'ani na wato abubuwan da ya shafi maganganun Allah, to da dutse dai farfashe ya tawarwatse saboda tsoron Allah. Law anzalna hazal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. To dukkan Allah yana jin sautin kowa. Annabi Muhammadu ma in Allah ya ga dama yana yaye masa ya ji maganganun dabbobi. Annabi sallallahu alaihi, ba ma manzan Allah ba, sahabin manzan Allah. Sabila da Allah ya nuna wani karama da kuma girman manzan Allah, yana cikin kiwon dabbobinsa a cikin daji, kawai sai ya ji kura tana magana. Ya tara kura ta nan ta zo da ta suru dabbobinsa, ya tara kura ta can ta zo da ta suru dabbobinsa. Sai ya yi magana ce, a yau kuma kura ne da rana ido da ido take farautan dabbobi na ina koranta tana dawowa. Sai kuran ta ce to ai wannan ba shine abun mamaki ba, abun mamaki shine ga Annabi Muhammadu can ya zo da ayoyi na Allah Ubangiji, ana zuwa ana karɓa, amma kai ka zo kana jikin dabbobi. Sai ya ji mamaki ya ce kura ke magana, kura kuma ke magana. Sai ya ce to ya za a yi in je in gan shi, wa zai gaje min dabbobi ne? Ta ce ni zan gaje maka dabbobinka, ka je ka karɓi musulunci. Ya zo gurin manzon Allah ya faɗa wa manzon Allah ga abin da ya faru ya Rasulullah. Annabi ya ce tashi ka ba da labari a gaban kowa da kowa. Ya tashi ya ba da labari a gaban sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan ya tashi ya ba da labari ya karɓi musulunci, sannan ya je ya koma ya samu kuran nan bata cinye masa dabbobinsa ba. Ji yayi da kunnensa. Ga damo nan da yayi imani da manzon Allah duka a gaban sahabbai, sahabbai suna ji, ba wai iya tsakaninsu da manzon Allah ba. Damo da ya ce labbaika wa sa'adaika ya Rasulullah, annabi ya ce masa ya dabbu man ta'budu, wa kake bautawa? Ya ce allazi fis sama'i arshuhu wa fil ardi sultanuhu wa fil bahri sabiluhu wa fil jannati na'imuhu wa fil nari iqabuhu.
Yace ni kuma waye? Yace ashhadu annaka rasulu rabbil alamin qad aflaha man saddaqaka wa qad khaba man kazzabaka. To Allah babu sautin da ya buya ma Allah. Duk sautin abubuwan da bamu ji ɗin nan hijabi ne, hijabi ne ya toshe ba. Allah zai iya yaya wannan hijabin mu ji. Duk abubuwan da bamu gani hijabi ne, mala'iku da bamu gani hijabi aka saka mu idan dunan mu. Ba wai mala'ikun ba ne suka buya. Allah da bamu ganin sa hijabi aka sa mu idan mu. Ba wai Allah ba ne ya buya. Akwai abin da kai Allah bayyana ne? Babu abin da kai Allah bayyana. Allah bai taba buya ba. Kaifa yahjibuhu shay'un wa huwa allazi azhara kulla shay? Am kaifa yahjibuhu shay'un wa huwa allazi azhara fi kulli shay? Kaman yadda Ibnu Ata'illahi Sakandari, babu wani abin da zai ɓoye Allah. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Sai dai mu din ƙarfin da Allah ya yi ma idan dunan mu, wannan idan tana da hijabin da ba za ta ga Allah ta'ala ba. Sai idan Allah ya yaye hijabi, law kushifa annal hijab la ra'aynaha, da za a yaye hijabi da mun ga abubuwa da yawa, da mun ga abubuwa da yawa. To Allah Ubangiji fa yafsulu subhanahu wa ta'ala jami'al mawjudati hatta laswat walau khafiyya. Allah yana ganin dukkanin mawjudat, hatta al-aswat, har sautuka, ko da boyayyun sauti ne, kadabibin namlati as-sauda fil layl al-muslim, kaman tafiyan tururuwa baka a dare mai duhu. Dare mai duhu tururuwa tana tafiya, to Allah Ubangiji yana ganin ta. Mu ne muke da dare, Allah baya da dare. Mu ne muke da rana, Allah baya da rana. A'a, Allah Ubangiji, a gurin Ubangiji komai da komai daidai ne, yanda ya so haka yake gudanarwa. In ya ga dama ya tsayar, in ya ga dama kai Allah in ya ga dama zai iya barin mu har alkiyama ta tsaya rana ne babu dare. Allah zai iya barin mu har alkiyama ta tsaya dare ne babu rana. Allah Ubangiji yana da ikon ya aikata komai a san da ya ga dama. Yanzu ma Allah yana da ikon ya iya tayar da kiyama a yanzu, a yanzun nan. To Allah Ubangiji yana da iko akan komai da komai, kuma Allah Ubangiji yana ganin komai da komai. Allah yana ganin tafiyan tururuwa a dare mai duhu. Ai Allah Ubangiji komai a fili yake a gare shi. Aka ce wata rana wasu mutane sun biyo wata mace suka ce suna son su yi zina da ita. Ta ce ita ba za ta saba ma Allah ba. Suka dage suka ce mu muna son sai mun yi zina da ke, duk abin da kike so za mu baki, mu dai kawai ki ba mu dama mu biya bukatanmu. Ta ce to yanzu idan za mu yi a ina za mu yi, a ina zan biya muku bukatanmu? Suka ce guri kaza. Ta bi su suka je gurin, suka shiga ɗaki, suka rufe ko ina, aka rufe windo, aka rufe ƙofa, aka rurrufe abubuwa. Suka zo ta ce da saura ai akwai abin da ba ku rufe ba. Ta ce me ba mu, ai kowa ba wanda yake ganin mu. Ta ce ai Allah na ganin mu. Ni yanzu in kuna so na biya muku bukatan ku, ku toshe yanda Allah dai bar ganin mu. Yana barin ganin mu shikenan za a yi abin da za a yi. Allah ya bar ganin mu kawai. To shikenan kuma wannan maganan kawai sai ya saka musu imani da tunani. To babu wani abin da ya ɓuya ma Allah, Allah Ubangiji yana ganin komai. Shi yasa duk abin da zaka yi sai ka tuna Allah yana gani na. Duk abin da zaka yi sai ka tuna Allah yana ji na. Duk abin da zaka yi sai ka tuna a gaban ganin Ubangiji kake wannan abubuwan naka, babu abin da ya ɓuya ma Allah. Allah mai gafara ne, mai rahama ne. Dan ba daɗin gafaran Allah da rahaman Allah ba, duk duniya babu wanda, duk halittun Allah babu wanda ake masa katsalandan, ake masa rashin da'a da biyayya kaman Allah. Babu, babu. Tunda zaka iya jin nauyin kowa, amma Allah kai ka san yana ganin ka, amma kiri da muzu yana ganin ka, zaka ƙetare dokokinsa, yana ganin ka. Hadisin manzon Allah ce ranar alkiyama da a tsayar da bawa a gaban Allah ta'ala. Bayan an tsayar da shi, Allah Ubangiji sai ya budulto masa da ayyukansa, ya ce masa to bawan da ma ake ganin sa salihi fa mumini, muminin gaske, ce to bayan an tsayar da shi a gaban Allah, Allah sai ce to wane ba kai ka aikata kaza a lokaci kaza ba? Sai ya ce ai na'am ya Rab, ni ne ya Allah, ni na aikata. Shi ya mamance da abin da ya aikata. Shi yasa mafi yawa ayyukan da muke na laifi mu mun mance, amma Allah bai mance ba, yana nan.
Wa wajadu ma amilu hadiran, zaka samu abin da ka aikata hadiran bayna yaday na nan a gaban Allah ta'ala. Sabila da Allah Ubangiji ya tara komai da komai. Kai duka abin da zai faru a duniyan ma tun kafin a halicci duniyan Allah ya rubuta shi, yana cikin kundi. Kawai wani abu ne wanda kawai ake rewinding ɗinsa yake, wato ake yin sa a bayan ilimin Allah. Allah ya riga ya san komai kawai. Allah zai ce kai ka aikata kaza lokaci kaza, zai ce ai ya rab, ni ne ya Ubangiji. Allah ya ce ba kai ka aikata kaza lokaci kaza bai ce ni ne ya Ubangiji. Allah sai ya ce walaqad satartuha laka fid dunya, ko walaqad satartuha anin nasi fid dunya wa ha ana asturuha laka al-yawma udkhulil janna. Yace na suturta maka a duniya, babu wanda ya san kayi wannan abu, kayi kaza, kayi kaza. To yau ma ranar lahira na suturta maka, kawai ka shiga aljanna. To Allah Ubangiji ya saka mu cikin suturansa. To malam ya ce mana wa asbata Allah subhanahu wa ta'ala kaunahu samiyan basira. Allah ya tabbatar mana shi mai ji ne, shi mai gani ne, bi kaulihi da faɗin sa, asma'u wa ara, ina ji ina gani, kamar yadda ya cikin suratu Daha. Wa asbata an-nabi sallallahu alaihi wa sallama kaunahu ta'ala sami'an basira. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar da cewa Allah mai ji ne mai gani, bi kaulihi da faɗin sa, as-sami'u al-basiru fi addi asma'illahi al-husna, a cikin jerin sunayen Allah ta'ala. Allah Ubangiji yana gani, yana ji, yana gani, wato bi basarin da gani ƙadimin, la bi ainin, ba tare da ido ba, wala hadakatin koko wato kwarmi, babu ƙwaya kuma babu kwarmi. Ganin Allah ba da ƙwayan ido ba ne, ba da kwarmin ido ba ne. Mutakallimun, Allah mai magana ne. At-takallum, abin da ake nufi da magana shine sifatun azaliyatun qa'imatun bi zatihi ta'ala, laysat bi harafin wala sautin, munazzahatun an at-taqaddumi wat ta'akhkhuri wal i'rabi wal bina'i, wa munazzahatun an as-sukuti an-nafsiyyi bi alla yudabbira fi nafsihi al-kalama ma'a al-qudrati alayhi, wa munazzahatun an al-afati al-batiniyya bi alla yaqdiru ala zalika kama fi hali al-khursi wat-tufuliyya. Wa asbata an-nabiy sallallahu asbata Allah subhanahu wa ta'ala kaunahu mutakalliman bi qawlihi wa kallama Allah Musa taklima. Allah Ubangiji yana magana. At-takallum shi kuma magana sifatun azaliyatun, sifa ce azaliya, kamar yadda dukkanin sifofin Allah sifatun azaliya ne, sifa ne da ba fararru ba ne, sifa ne azaliya. To haka magana ma sifa ce azaliya a haƙƙin Allah. Qa'imatun bi zatihi ta'ala, wanda ta tsayu tana tare da zatin Ubangiji, koko ta tsayu da zatin Ubangiji, ba tana tare ba, ta tsayu da zatin Ubangiji. Laysat bi harfin, ba harafi ba ne, wala sautin, ba sauti ba ne. Munazzahatun an taqaddumi wat ta'akhkhuri, maganan Allah babu gaba babu baya. Ni ne idan na yi magana ina da taqaddum, na yi gaba magana, a ina da ta'akhkhur, akwai farkon maganan bayan maganan. To Allah maganansa baya da farko kuma baya da gaba, baya da ƙarshe, baya da tsakiya. Wal i'rab, maganan Allah baya da wani li'irabi. Wal bina'i ko bina'i, tunda kaga magana mu a gurin mutane shine wato maganan da zai ginu daga kalmomi guda biyu, ya zamanto an yi bina'insa da ilim da ismun da fi'ilun da harafin. To duk maganganun Allah ba haka ba ne, duk maganganun Allah ba haka ba ne. Kar ka tsammaci wahayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi wai magana ne na Ubangiji da harafi da sauti da sigar da muke karantawa, ba haka ba ne, ba haka ba ne. A'a, wannan wahayi wani abu ne mai nauyi da aka ajiye shi a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jibrilu ya zo da shi a zuciyar manzon Allah. Kul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika. An saukar ma zuciyan annabi. Inna sanulqi alayka qawlan thaqilan. Zamu kawo maka magana mai nauyi. To shi wahayi wato magana ne na Ubangiji da babu sauti babu harafi, aka aza shi cikin zuciyar manzan Allah. Manzan Allah kuma shi ne wanda ya iya ɗaukan wannan maganan na Ubangiji kuma ya iya bayyana wannan maganan na Ubangiji ta hanyar sauti da harafi. Amma maganan Allah ba sauti ba ne, maganan Allah ba harafi ba ne, maganan Allah ba halitta ba ne, maganan Allah sifa ne ƙadimi. Shi yasa Alƙur'ani ba halitta ba ne, Alƙur'ani sifa ne ƙadimi na Ubangiji. Qadimatun sifatul mawsufi bil qidami. Lam taktarin bi zamanin wahaya tukbiruna anil ma'adi wa an adin wa an irabi. Damat ladaina fa faqad kullu mu'jizatin min an-nabiyina iz ja'at wa lam tadum.
Qur'ani shi magana ne ƙadimi na Ubangiji, amma magana ne da ba da sauti ba, ba da harafi ba. An saukar da shi a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma manzon Allah shine ya bayyana mana ga abubuwan da aka faɗa bi tafasili dan duka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shine Allah maganansa babu bina'i, kuma babu shiru as-sukutun nafsi, wai manzon Allah yayi shiru. A'a, Allah tunda ni yanzu idan na yi shiru na bar magana na yi sukut kenan. To Allah bai sifantuwa da sukut, wai shiru irin shiru ɗin nan da ake yi. A'a, ba haka. Duk abin da zaka yi tunani irin yadda kai dan adam ka sifantu da shi, ba haka Allah yake ba. Bi Allah yudabbira fi nafsihi alkalama ma alqudrati alaihi, ba wai Allah yana shirya magana ba ne a ransa ya ce to yanzu dan ce kaza, ba haka ba ne. Wa munazzahatun anil afatil batiniyya, maganan Allah ta tsarkaka daga aibuka irin na ɓoye. Bi Allah yaqdiru ala zalika kama fi halil kursi, kaman a ce mutum ba zai iya magana ba irin yadda bebaye da ka ga bebe yana son yayi magana amma ba zai iya magana ba, ko kwa jinjiri yana son yayi magana ba zai iya, ba haka Allah yake ba. Wa asbata Allah ta'ala kaunahu mutakalliman, Allah ya tabbatar da cewa shi mai magana ne bi qaulihi da faɗin sa, wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya yi magana da Annabi Musa magana. Wa asbata annabi sallallahu alaihi wasallama kaunahu mutakalliman bi qaulihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa Allah yana magana da faɗin sa, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu Allah laysa bainahu wa bainar rahmani tarjuman, ko kwa laysa bainahu wa bainahu tarjuman wala hijabun yahjibuhu. Manzon Allah ya tabbatar cikin ingantaccen hadisi ya ce babu wani ɗaya daga cikin ku face, hadisin Abu Huraira wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaita, babu ɗaya daga cikin ku face sai ya yi magana da Allah ta'ala, laisa bainahu wa bainahu tarjumanan, tsakaninsa da Allah babu tafinta, babu wanda zai yi sharhi ya ce ai kaza Allah yake nufi, a'a gashi Allah ya ce kaza, ba haka. Allah zai yi magana da kowa gaba da gaba, gaba da gaba, amma magana ba da harafi ba, ba da sauti ba. Yaya maganan yake? Oho. Lokacin da zaka ji maganan a zuciya, zaka ji a kunne, zaka ji a ƙwaƙwalwa, oho. Amma Allah zai yi magana, zai yi magana da kowa, amma babu tarjuman, babu tafinta, kuma tsakanin mutum da Allah babu hijabi. Kaga a wannan hadisi da mu fa'idantu da isbatun ru'ya lillahi ta'ala, tabbatar da ganin Allah, sabanin yadda Mu'tazila suka kore, suka ce ba za a ga Allah baran kiyama. To wannan hadisin yana tabbatar mana da za a ga Allah. Wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira, akwai idandunan da za su ga Allah ido da ido. Akwai idandunan da tun daga duniya Allah Ubangiji yakan nuna musu abubuwan da sun shige niɗaƙi na hankali, akwai su. Maganan ganin Allah, malamai sun yi magana akan maganan ganin Allah, su ulama'ul kalam, ganin Allah a duniya, shin ana ganin Allah a duniya ko ba a ganin Allah a duniya? Sai suka ce eh, to aqlan dai a halkance abin da hankali ya tabbatar, wato ganin Allah Ubangiji a duniya wato abu ne wanda ba tabbatacce ba. Amma nassi koko nassan bai tabbata ba, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku, gani baya riskan Allah, nassi ya kore. Aqlan kuma sai aka ce to ai Allah Ubangiji bai ce ba a ganin sa ido da ido ba, bai faɗa ba. Kuma ya koro a siffanta Annabi Musa da jahilci, tunda Annabi Musa ya ce rabbi arini anzuru ilaik, Allah ka nuna min na ganka. Yana daga cikin sifofin da damu karanta a gaba, na daga cikin sifofin annabawa, ya koru ma annabawa aljahalu, jahilci. Sifan annabawa al'ilmu wat tabligh, suna isar da saƙon Allah, kuma su ɗin nan ba jahilai ba ne. To Annabi Musa da zai zo ya ce Allah ina son na ganka, kuma alhali Allah ya haramun ne ba a ganin Allah, to Annabi Musa dai sifantu da jahilci. A'a, Annabi Musa ne Allah bai nufi ya gan shi ba. Ko a ayan malamai suka ce Allah cewa yayi lantarani, ba la'ura ba a ganina ba, a'a lantarani, kai Annabi Musa, damirin yana komawa ne, damirul mukhatab ne, anta ya Musa lantarani, kai ba za ka ganni ba, walakin nzur ila aljabali, ka kalli dutse, fa in istaqarra makanahu, idan dutsen nan ya tabbata a gurin da yake, fa sawfa tarani, za ka ganni. A gaba Allah sai ya ce falamma tajalla rabbuhu lil jabal, lokacin da Allah ya yayu Yayi tajalli ga dutse. Sai aka ce to ai dutse ya ga zati kenan. Kaga dutse halitta ne, amma Allah Ubangiji ya dutse ya yi tajalli ga dutse. Da a ce ba wato babu halittan da zai ga Allah, to da dutse ma ba zai yi ba, ya koro kenan. Sai aka ce, suka ce to a halkance ana iya ganin Allah, amma ba a san wanda ya ga Allah ba. A duniyan nan babu wanda aka san ya ga Allah ido da ido idan ba manzan Allah ba. Shine muka san ya ga Allah. Da na fata dalla duna kaifin fa innahu taqasara an hazanikal jabarutu. Fasara yashqul hujuba duna muzahimin wala khadimin illa tasanna wala khadimun illa tasanna lahu litu. Fasirrun sarabi sirri lisirri wahdahu fama samma illa alhaq was sirru lahutu. Annabi ya ga Allah, amma baya ga annabi ba mu san wanda ya ga Allah ba. Amma a gurin malaman tauhidi aqalan ba a korewa a ce ba a ganin Allah. A mafarki kuma ana ganin Allah. Waliyai da yawa sun yi mafarkin Allah a mafarki, sun yi mafarkin Allah a cikin mafarkinsu. Amma ba wai sun yi mafarkin Allah ne da ido da kai da kafa da sauransu. Allah Ubangiji duk waɗannan sifofin ya koru ma Allah ta'ala. Ya koru ma Allah ta'ala. Wannan ainihin abin da muke so mu saka ma ƴan uwa a zuciyansu dangane da aƙidin nan da muke karantar da su a wannan littafi shine, duk wani sifan da da a ɗauko maka a matso maka da shi kusa da kwakwalwanka na daga cikin sifofin Allah ta'ala, to ka saka tunaninka da basiranka. Allah baya, ba za ka ce Allah yana sama ba, ba za ka faɗa ba. Kan ɗaga yatsanka ka ce Allah na sama. A magabata ya ce akwai wanda ya ce duk wanda ya ɗaga yatsansa ya ce Allah na sama, a datsa yatsan, a yanke yatsan. Al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu ghairu ma'qul. Haka Malik ya faɗa. Istiwa'i tabbatacce ne. Kaifa ya yayi istiwa'in da za a nuna sama a ce a saman yake gairu ma'qul, abu ne wanda hankali ba zai ɗauka ba. Ka tambaya ka ce yaya bid'a ne. Wani ya ce wanda ya ɗaga yatsansa ya ce Allah na sama, a datsa yatsan. A datsa yatsan. Wa huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah. A sama Allah ne, a ƙasa ma Allah ne. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum. Ya san abin da yake ɓoye, ya san abin da yake bayyana. Ma yakunu min najwa salasatin illa, haka dai wannan shine tacaccen tauhidi. Kar wani ya zo ya saka maka shubuha ka je kana bautan wani abu daban wanda ba shine abin da ya kamata ka yi itikadin sa a zuciyanka ba. Shi yasa suka ce wa alam bi anna awwalal wujubi an ta'rifa ar-rabba min al-marbub. Farko shine ka san Allah, ka san Allah, sifofin Allah, sifofi na sunayen Allah, sifofin cika na Ubangiji, wajibun lillahi ta'ala, mustahilun anillahi ta'ala, ja'izun fi haqqin, doka ka san waɗannan abubuwan. Domin mene? Domin ka mu gudu tare gaba ɗayan mu mu tsira tare. To a wannan hadisi na Abu Huraira wanda Bukhari ya rawaita na cewa wanda yake tabbatar da maganan Ubangiji, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu Allahu laysa bainahu wa bainahu tarjuman, kowa zai yi magana da Allah ran kiyama babu tafinta tsakaninsa. To a wannan hadisin da mu fa'idantu da wasu abubuwa. Za mu fa'idantu da ganin Allah, tabbas ana ganin Allah ido da ido ranan alkiyama. Kuma za mu fa'idantu da wato maganan Allah, Allah Ubangiji yana magana amma ba da sauti ba, ba da harafi ba. Kuma za mu fa'idantu da za a ɗauke hijabi ne tsakanin halittu da Allah, ba wai Allah ne dai bullo kawai bul sai a ga Allah ba, ba haka ba ne. Ba wai dai fito ba ne cikin wani labule ko dai fito cikin wani shamaki kawai sai a ga shi, ba haka ba ne, ba haka ba ne. A'a, mu ne abin da aka saka ma idan dunan mu na hijabi da a yaya wannan abin sai mu ga abin da za mu gani insha Allah, kuma muna ciki. Ba wai Allah ba ne zai bullo kawai bayan da ya ɓuya a wani ya sakaye a sama koko ya sakaye a wani lungu sai kawai a ga ya bullo, ba haka ba ne. A'a, hijabi ne za a yaye, daga Allah ya yaye hijabin, shikenan Allah Ubangiji sai ya bayyana ma bayinsa. Sai dai kawai kafirai ne aka ce su ba su da rabo, ba za su ga Allah ba, kamar yadda Allah ya faɗa, kalla innahum an rabbihim yawma izin lamahjubun summa innahum lasalul jahim. Lallai su kafiran nan an rabbihim yawma izin lamahjubun, za a hijabance su, a shamakance su gabarin ganin Allah ta'ala a cikin suratul mutaffifin. To haka yake Allah Ubangiji yana magana bi kalamin qadimin, da gabacaccen magana qadimi, bila lisanin ba harce, wa shafatin ba leɓe. Tunda mu a gurin mu in mutum zai yi magana to zai yi magana ne akwai halqum maƙogwaro, akwai ƙirji na farko, sai maƙogwaro, Sai leɓɓa, sai harce, sai kanɗa da ganda, sai leɓɓa ƙwaya biyu da kuma haƙora da harce. To Allah, dukkan maganan Allah ba da harafi ba ne, balle harafi ya rataye da ƙirji ko maƙogwaro ko kanɗa da ganda ko harce ko leɓɓa ko dukkan Allah baya da wannan. Ya koru ma Allah ta'ala, ya koru ma Allah ta'ala. Bila shafatin, bila lisanin wa shafatin, ba harce ba leɓe. Mausufun bi kulli kamalin ilahiyyin. Allah ya sifanta daga dukkanin cika irin na wato Ubangiji. Za mu tsaya a nan wajen saboda lokaci. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allah ya sada mu da manzon Allah, Allah ya fi mana kurakuran mu, Allah ya sa mu cika da imani. Allah Ubangiji ya karɓi abubuwan da muka yi daidai, abin da muka yi na kuskure Allah Ubangiji ya yafe mana, ya gafarta mana, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin allazi idza masha fil barri al-akfari ta'allaqat al-wuhushu bi azyalihi. Assalamu.